Babu mai iya shiryarwa banda Allah shi kaɗai. Malami ya yi wa'azi, ɗau gaskiya ta sai ita kaɗai. Ba ruwanka da halinsa ko ra'ayi nasa ya fi dai. Ita gaskiya gaskiya ce.
Muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da ya haɗa fuskokinmu a wannan babban ɗaki na taro a wannan lokaci mai albarka don tattaunawa akan al'amura da suka shafi rayuwarmu da addininmu da da'awa da yadda ya kamata mu ciyar da wannan musulunci gaba. Ina gaisuwa da girmamawa da fatan alkhairi ga manya-manyan bakinmu da suke high table, wanda ba sai na kira sunan kowa da kowa ba. Dukansu manyan mutane ne masu daraja a wannan gari kuma masu kazar-kazar akan harkar da'awa da harkar addini. Sannan ku da zuwa cikin manya-manyan malamai da jagororin al'umma. Allah ya saka muku da alkhairi. Gaisuwa ta musamman ga 'yan uwana ɗalibai na ilimi, mazanku da matanku da kuka spare time ɗinku kuka zo wannan wuri. Ina fatan Allah ya ba ku lada kuma ya sa mu ci moriyar wannan maƙaloli da wannan maganganu da bayanai da muke ji daga bakin masana da ƙwararru akan fannonin da aka ba su su yi magana kai. Ɗaya daga cikin wato abubuwa masu muhimmanci da dukkan mai da'awa ya kamata ya kula da shi shine wato menene matsaloli da masu da'awa a wannan zamani suke fuskanta, kuma waɗanne hanyoyi ne suka fi dacewa mu yi amfani da su wajen yaɗa wannan musulunci. Idan muka gane larurori da matsaloli da damuwoyi, zai taimaka mana ƙwarai wajen sauƙaƙa mana hanyoyin da za mu isar da wannan saƙo wanda ba mu ba ya fahimta. Allah shi ne shaida, wannan addinin da yawan waɗanda ba su shige shi ba, ba su san shi ba ne. Da sun san shi da za su shiga. Da yawan waɗanda ba su shige shi ba, ba a ba su hanya mai kyau da ta dace da zamani da lokaci da yanayi ba wajen isan musu da shi, da sun karɓa. Da yawan mu musulmi muna zuwa mu kashe kuɗaɗenmu a wasu ɓangarori da sunan yi wa addinin Allah hidima ba tare da muna karɓar shawara daga gurin masana su gaya mana ina da ina ya kamata mu kashe kuɗinmu wajen yi wa addinin Allah hidima ba. Da haka ne, da masu halinmu da attajiranmu da jami'anmu na gwamnati suna karɓar shawarwari na ƙwarai, da tuntunin musulunci ya mamaye Afirka da ma sauran ƙasashe da na Turawa. Amma matsalar mai kuɗin Afirka, ko in ce mai kuɗin Najeriya, ko wanda yake da hali, shi ba a ba shawara, sai dai ya bayar. Abin da ya yi shi ne daidai. Amma wani ya zo ya ce da kuɗinka ga abin da ya kamata ka yi, a'a. Idan aka gaya muku wailat, baƙin ciki da damuwa da ɓacin rai da masu da'awa suke fuskanta a ƙasar nan wajen isar da kalmomin Allah da saƙon Allah, wallahi tallahi malam, ba za ka yi bacci ba. Allah ya sauke. Abu na farko, a ita takardar da aka rarraba muku, ina ba da uzuri, takarda ce aka yi ta a gaggauce, saboda gaskiya ni ma ba a gaya mun da wuri ba. Shafi ƙwaya 9 ne a cikinta, sai ku yi haƙuri da abin da yake ciki. Zan bi ta sama-sama sun da sun riga sun yi kulle-kulle sun cinye mun lokacin kafin mana hau. A sa ka ka yi bincike, ka hana bacci da daddare, sai a zo a ce maka minti 30. Ko me amfanin a gaya maka je ka bincike aka abu? Allah ya sauke. Dan shi ma mai gabatar wannan ba zan sauka ba sai na bubbuge kafafuwansa da in Allah ya saka. Allah ya saka da alheri. Jama'a, me da'awa? A shafi na biyu nace tarifu da'awa. Akwai muqaddima, kowa ya je ya karanta a gida dan kar su cinye mun lokacin.
Idan an ce da'awa, aka ce masdar ne lil fi'li as-sulasi, kamar ka ce da'a ya du'u da'watan da du'a. Abinda ake nufi shine mailu an tamila shay'a ilai. Da'awa shine ka karkato da wani abu zuwa gare ka. Yanzu wannan kyamara tana tsaye, idan na juyo ta tana kallo na, na mata da'awa. Kenan abinda ake nufi da da'awa, wani wanda bai fuskance ka ba ko waɗanda ba su fuskance ka ba, ka yi wani abin da za ka kira su, ka karkato da su zuwa gare ka. Yanzu a nan gurin an tara ku duka kuna zaune a nan, ina tsaye, sai na zo na fara muƙaddima, sai dai wasu kalmomin da kowa sai ya kanni, kowa sai ya karkato zuwa gare ni. Wannan shine ake cewa da'awa, literally an tamila shay'a ilayk, ka juyo da wani abu zuwa gare ka, amma ka yi amfani bi sautin wa kalamin yakunu minka, da sauti da zance. Wannan matakin farko kenan. Akwai da'i, akwai kuma adda'i. Da'i da adda'i duk abu ɗaya ne, shine alladhi yad'u, wanda yake kira. Jam'insa shine du'at, masu da'awa, du'atu da budaddiyar ta'un. Adda'i huwa alladhi yad'u an-nasa ila dinin. Kurum da'i mai kiran mutane zuwa ga addini, kowane irin addini kuwa, ko kiristanci ko majusanci ko musulunci, wanda yake kiran mutane zuwa ga wani addini shine ake ce da shi mai da'i. Allah sa kuna ganewa. A istilahin malamai, technically abinda da'awa take nufi shine tablighul islami, tunda yanzu muna magana ne akan islam, tablighul islami ila nasi kafatan wa hasihim ala dukhul fihi. Ka isar da musulunci zuwa ga mutane gaba ɗaya, ha, sannan kuma ka kwadaitar da su su shiga cikinsa ko su lazimci wato addinin, su yi riko da addinin, min al-asalibi wal wasa'ili al-ma'zuni biha shar'an. Kai amfani da al-asalib, uslub za mai magana kai, da kuma method da hanyoyin da suka dace a shari'a. Kenan idan an ce da'awa, isar da musulunci, ad-da'watu al-islamiyya, shafi na 3, ana nufin ka isar da musulunci, ka yi amfani kuma da wasu hanyoyi na isar da musulunci. Jama'a, ina so mu lura da wani abu guda. Ɗazu malam mai kalmar atheism yake magana a kai, ya faɗi adadin musulmi a duniya, wani ya kama baki ya ce haka, ya ce saboda irin ku. Magana ce mai kyau. Saboda irin ku, wace gudunmuwa kai yanzu mutum nawa ka shiga cikin musulunci kai a karan kanka, tsakani da Allah, ko a cikin abokananka na aiki, ko a ma'aikatarka, ko a makaranta, ko a kasuwa? Jama'a, kun san cewa yanzu babu matsoraci da yake jin tsoron ya isar da da'awarsa irin musulmi a cikin mutane? Matsoraci. Idan mutum a makaranta ke ko ma'aikata, yana zaune da wanda ba musulmi ba, sai su shekara 20 suna aiki a ma'aikata, daidai da rana ɗaya bai taɓa tunanin bari ya tallata masa ha addininsa ba. Yana jin tsoro kada a wajen aikinsa a ce ai wannan yana da kishin musulunci. Attajiri mai kuɗi yana da ma'aikata babba, a kamfaninsa akwai waɗanda ba musulmi ba barkatai. Daidai da rana ɗaya bai taɓa zuwa ya yi amfani da kuɗinsa ya ce bari ya kyautata wa wani da wani, ya kwadaita musu addini ba. Suna jin tsoro kada a ce yana yin da'awa. Malami a jami'a yana karantarwa, yana da ɗalibai barkace da yawa, daidai da hikimomi da zai yi amfani da shi a cikin lectures ɗinsa ya nuna mahasinul Islam, kyawawan wato halaye, ɗabi'u, good conduct, good habit na musulunci, wallahi bai zai iya yi ba, yana jin tsoro. Kai wani ma idan ya zo sai ya soki musuluncin, sai ya ce kamar yadda wasu suke faɗa, wai shi dan a nuna shi neutral ne. Banzan bazara, karan kada miya, ba ka da amfani. Ka cuci musulunci, ba ka yi amfani ba. A lokacin da ka samu dama da za ka isar da saƙo ga kunnen ɗaya biyu, alal aƙalli Allah maka albarka, amma wai so kake wai kai kar a danganta ka ga addini. Wannan ku rubuta, yana daga cikin dalilan da yasa addinin nan namu baya yaɗuwa, saboda mu ba mu yadda mu ɗauke shi mu yaɗa shi ba. Na sha faɗa a hudubobi a garin nan ina bayani. Ka duba gari irin na Kano, Duba musulunci a Kano. Duk duniya an ce Kano, wallahi tallahi an san akwai musulunci. Ba ina ma magana Afirka ba, ba ina ma magana kaza ba, ba ina ma magana kaza ba. Amma wallahi malam, duk mutumin da zai hau wata bus a garin nan, zai tafi Enugu, zai tafi Lagos, zai tafi kaza, billahi azim sai Kirista sun mai yawa a cikin bus ɗinmu. Da gemunka da komai ɗinka za ka shiga ka zauna, cewa za a yi "Close your eyes", rufe idonka, sai a ce For Jesus Christ." Direban bai isa ya sa giya wannan bus ɗin ba sai wannan faston ya ɗaga hannu ya yi addu'a da musulmin ciki. Watakila 2% of the bus duk musulmi ne a ciki, amma wallahi sai an ce an yi addu'a akan Yesu Almasihu. Haka nan za su yi ta mana wa'azi daga nan har Romawa, ya ta ihunsa, ya ta faɗansa, ya ta me. Amma wallahi malam, babu wata tasha guda ɗaya da muke da ita, ko a Sabon Gari, ko a Na'ibawa, ko a Kurna, ko a ina ne, ko a ina, da ake da wasu yara matasa shabab da suke hawa motar, ko a ita wannan tashar da suke hawa motar su zo su yi da'awa daga nan zuwa Kura, babu da ita. Sai da'awar Kano, garin musulunci ne, mu musulmi ne, amma a Kano suke zuwa suna mana da'awa. Wani ya shiga irin wannan bus ɗin, sai wani wanda ba musulmi ba sai ya tambaye shi, ya ce, "Da Allah, what is Islam? Can you kindly explain the meaning of Islam for me?" Sai ce, "No, Islam, no Islam, you don't know Islam? Islam is Islam is Islam. No, explain what the meaning of Islam, please. I just want understand the clear meaning of Islam." "No, Islam is Islam, good religion, Islam." Ba bayani. A matsayinka na musulmi ba za ka iya bayanin me ya addinin ka ba. To wannan shi yasa na goyi bayan maganar malam, irinka irinka suna daga cikin dalilan da yasa addinin musulunci bai yadu ba. Da haka ku riƙe gabata ta farko, in an ce da'awa shine tablighul Islam, ka isar da musulunci zuwa ga wani, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba. Musulmi ma ana isar mai da shawa wanda bai musulunci. Sannan a yi amfani da uslubi mai kyau. Kun ga a cikin definition din an kawo uslub, asali, an kawo wasa'il, uslub da wasa'il, method da kuma wato a teaching aids, abubuwan da mutum zai amfani wajen koyarwa. Wannan gaba ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Akwai wasu maganganun na ma'anar da'awa da malamai suka faɗa, gashi nan kwa karanta. Al-maqsud min ad-da'wati, abinda ake nufi da da'awa shine hidayatun nas wa tahqiqil masalih lahum, wa kullu wasila adiyatun tuaddi ila hadha al-maqsud wa tuhaqqiquhu duna an yu'aridaha nahyun shar'iyyun fa innaha takunu bi da'irati al-mashru'iyya wal i'tibar. Abinda ake nufi da manufar da'awa shine wato shiryar da mutane kuma a samu musu da amfani, maslaha. Jama'a, idan ka yi wa mutane bayanin shiryar musulunci, to kuma sai ka gaya musu me amfanin musuluncin, me zai ƙari da shi, me zai fa'idantu da shi, what is he going to gain after, bayan ya zama a Muslim. Ba wai kawai kai sallah, kai ta sallah, in kai sallah me za ka samu? A yi masa bayani tunda bako ne, ko ba ka ba ne ba? Me ribar yin musulunci? Yana samun kariya a rayuwarsa, yana samun taimakon Allah, yana samun gidan aljanna in ya mutu, Allah zai girmama shi, Allah zai masa kaza, Allah zai masa kaza. Addinin musulunci a cike yake da masalih, abubuwa masu amfani. Dole ne mai da'awa ya gane in yayi bayanin hakikanin musulunci, to ya kuma kamata yayi bayani akan menene amfani da in mutum ya musulunta zai karu da shi a cikin wannan addini. Sannan duk wata, wato duk wani abu da za ka yi amfani da shi, duk wata wasila, wato wata hanya da za ka bi na isar da wannan saƙo, matuƙar babu wani abu na haram a cikinsa, to wannan ba laifi ba ne mutum ya da'awa da shi. A nan ana so a nuna mana hanyoyin yaɗa musulunci a buɗe suke. Kawai abin da bai halatta ba kai amfani da shi, abin da yake na haram ne. Duk abin da ba haram ba ne kuma kaga in kai amfani da shi wajen isar da saƙonka za a gane wannan ya halatta, ƙofa ce a buɗe take. Kowa yana da irin basira da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi. Yanzu misali, wani yana da hanyoyi da yawa, ba sai ya ja aya ba, ba sai ya ja hadisi ba, bai da aya, bai da hadisi, amma Allah ya bashi basira, Allah ya bashi hikima, Allah ya bashi irin magana mai kyau ta yadda zai je faɗakar da wanda ba musulmi ba ya gane. Yanzu wani watakila wani course zai iya kawo musu, ko wata sana'a mutum zai iya kirkira yana koya mutane, ashe a ciki akwai abin da yake so ya yi da'awa a cikin wannan sana'a da yake koyarwa.
To ko ta nan zai iya isar da saƙonsa. Yasa muna faɗa, muna maimaita, malamai suna faɗa cewa ba wanda in ya ga dama bai zai yi ba, ba wanda in ya ga dama bai zai yi ba da'awa ba. Wallahi ko malamin mathematics a cikin darasinsa na mathematics wallahi zai iya da'awa. Ko malamin physics, ko malamin biology, ko malamin chemistry, abubuwan da'awa a ciki barkace suna nan. Ai su suna yi mana, su suna mana da'awa a cikin abubuwan, ko ba su ce Jesus ya ce, ko ba su ce Bible ya faɗa ba, ai suna mana da'awa a ciki. Mu ne ba ma amfani da damar da muka samu mu yi da'awar. Yanzu wani malami aka same shi a makaranta ta primary, yana koyar da yara primary, junior secondary, yana koyar da yara. Yana so ya soki musulunci, wai musulunci wai ya nuna bambanci tsakanin mace da namiji. Littafi ne na arithmetic ko a mathematics aka rubuta, yana nan duk kuna sayo yayanku. Da aka zo ana so a nuna wa yara lissafi ne, rabawa wajen wato a raba kaza wa mutane kaza. Sai aka yi hoton mace, sai aka yi hoton namiji, sai aka ce ga ₦40 a raba musu. An gane? Sai aka sa ana irin littafin, sai a yi wrong answer, sai a yi wannan correct answer. Sai aka sa wani ya rubuta namiji za a ba shi kamar naira 30 kai suka sa, sorry, namiji za a ba shi ₦20, mace za a ba ta ₦10. Kawai sai aka sa cancel. Ina fatan kuna fahimta. Sai aka sauko ƙasa, sai aka ce wancan ya ce namiji ₦15, mace ma ₦15. Sai aka sa good. Malamin da ya zo sharhi ya yi wa yara bayani, to a lokacin ya samu gaba, ya yi ta magana, ya yi ta magana. Kun san me yake so ya soka? Ƙur'ani ya ce lizzakari mithlu hazzil unsayni. Bai isa ya fito ba tun da gidan musulmi ne, garin musulmi ne, ya ce aya ƙarya ne, ya ce zalunci ne. Ta hanyar lissafi da za a koya wa yara tun yanzu, daga kwakwalwar yaro ya gane cewa duk inda aka zo rabo aka ba wa namiji 20, aka ba wa mace 10, to ba daidai aka yi ba. To daga baya kuma zai gane cewa rabon da aka zo aka yi, in an zo rabon gado an ba wannan miliyan 20, wancan an ba ta miliyan 10, sai a ce wannan zalunci ne. Kaga sun yi da'awa. Amma ni da kai da muke rubutun lissafi, muke rubuta littafai na English, muke rubuta littafan social studies, wani da'awa muka yi a cikin rubuta wannan littafan? Ai yanzu duk ga littattafan su nan na 'yan kuɗin nan waɗanda ba musulmi ba, su muke koyar da yaran mu a primary schools ɗinmu, secondary schools ɗinmu, government school da private schools gaba ɗaya. Mu je mu siya littafi ɗaya 5,000, 3,000, 700, 800. Amma wallahi a cikin demonstration na hotuna da ake yi, ba za ka taɓa ga an yi hoton yaro da rawani ba ko doguwar riga da hula ba, ba za su yi ba. Sai da hoton yaro da gajeren wando da ainihin yayi zanzaro, sai a sa yarinya ba hijabi, ga gashinta ta daure, ga ainihin siket ɗinta gajere. Duk hotunan da ake nunawa na littattafai da ake karantar da yaranmu, ainihin textbooks, da wahala ka ga wani wanda yake representing Islam a ciki. Kuma ba mamaki za ka ga a cikin authors ɗin ko editor ko na akwai musulmi a ciki. Ba mu da 'yan boko ne? Yanzu ma ba ga wani ya zo ya ci turanci ba? Ko bayan nan ba ga shi ba a zaune a nan? Ba yanzu kuna tambayar sai na bayani akan literature ba? To wallahi muna buƙatar irin waɗannan a musulunci su yi wa addinin Allah aiki. Wallahi akwai abubuwa da yawa da za su yi musulunci. Wato ku gane cewa zamani ya canja. Yanzu an daina yaƙi da bindiga da waye da sauransu. Yaƙi ne na fikir, yaƙi ne na thinking, yaƙi ne na tunani, wanda ku shabab matasa ya kamata ku farka ku gane wannan. Ba a so musulmi ya zama bai da ganewa, bai da ainihin basira. Allah ya sa kuna fahimta ta. Da'awa tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ba sai na bata lokaci na yi muku bayanin muhimmancin ta ba, amma ga abubuwa nan guda shida. Ad-da'watu ila Allah wajibun shar'i. Kowa ya san wajibi ne a kira zuwa ga Allah. Ad-da'watu ila Allah iqamatu lil hujja ne amama Allah. Kamar ka tsaye da hujja ne a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala alal mad'uwina. Dan Allah ce rusulan mubashshirina li alla libashirina wa mundirina li alla yakuna lin nasi ala Allah hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. Sannan al-khuruj ne min al-uhdati wa ibra'iz zimma. Alkawali da Allah yayi ayi da kuma sauke nauyi shine da'awa. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadidan qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun.
Sababun ne li ikhrajin nasi min adh-dhulumati ila an-nur. Da'awa ita ce sababin fitar da mutane daga duhu zuwa ga haske. Ashe ya kamata gwamnati ta taimaki da'awa, ashe ya kamata hukumomi su taimaki da'awa, saboda dalili ne na fidda mutane daga duhu, a ɗora su a haske, a yaye musu damuwa, a sa musu farin ciki. Abu na biyar, sababun ne li takwinil mujtama'il muslimi al-muslim. Sababi ne na gina ainihin wato mujtama, environment na musulmi, su samu tamasuk, su samu ta'adud, su samu ƙarfi, su samu fahimta. Akwai kuskuren rubutu, wannan da na biyar ne da na shida haɗe. Adda'watu ila Allah wazifatu rusul alaihi salatu wassalam, aikin annabawa ne. Ba sai an maka bayanin muhimmanci tunda an ce ma aikin annabawa ne, ai ka kama ka je kai ta bugawa, Allah ba da sa'a. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut, faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah, fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu al-mukaththibin. Abu na shida ko na bakwai, ad-da'watu ila Allah afdalul a'mali wa ahsanuha 'inda Allah. Duk wani aiki da ka sani wanda ya fi falala a wajen Allah, duk wani aiki da ka sani wanda ya fi kyau a wajen Allah, shine ad-da'wa. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wannan kaɗan kenan, ɗan shimfiɗa ne dangane da muhimmancin da'awa. Kenan kaga ko da ba a baka ko kobo ba, ko ba a biya ka ko taro ba, idan ka je kai za ka samu ɗaukaka, za ka samu ci gaba, Allah zai biya ma buƙata. Wani babban lauya ya kai profesa yanzu, wata rana ya kira ni, ya ce, "Akramakallah." Na ce, ya ce, "How are you?" Na ce, "Lafiya kalau." Ya ce, "Ya ayyukan naku dai, malam?" Ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Malam, muna ta ganin kuna ta ƙoƙari, yau kuna kaza, yau ana kaza, ana kaza." Ce, "Ya ƙwarai kuwa, ai rayuwar kenan ai." Ya ce, "Yanzu wannan malam duk ba a biyan ku?" Na ce, "Ah, to wa zai biya mu?" Ya ce, "Amma ya kamata ku gyara tsarin da'awar nan taku. Yanzu duk wani abin da kuke yi wa mutane duk kyauta kuke yi." Ya ce, "Ni yanzu kaga lauya ne, duk wata kotu da zan je akan kuɗi nake tafiya, duk wani abin da za a kira ni ne kare shi akan kuɗi ne. Kaga rayuwata tana kyau kuma ina taimakon mutane. So mutanen mu ka san in abu ba a ce su biya kuɗi ba, ba sa ɗaukar sa da muhimmanci. Da haka da wannan ya kamata ku gyara ta a rinka biya." Na ce, "A'a, ai wannan da'awar, ranka daɗe, ai aiki ne na annabawa. Allah ya faɗa ce Alƙur'ani, ma asalukum alaihi ajra. Kowane annabi yana faɗa, bana neman ku bani lada. Babu wani mai da'awa da zai zo ya da'awa yana tunanin yayi a biya shi, babu. Kana cewa a biya ka, ka rugurguje manufar. Da ka aiki ne na taimako, aiki ne na insaniya, aiki ne na tausayawa, aiki ne na gwagwarmaya, aiki ne na nemo wa kanka aljanna. Sakamakon da za a biya ka a nan duniya an dakkara maka, an ajiye maka shi, za a biya ka da gidan aljanna. Da haka aikin da'awa, ‘yan uwana, aiki ne na Allah, aiki ne na neman lada. A nan nake amfani da wannan dama, kada masu da'awa kuma su mai da hanyar da'awar kuma ita ce hanyar neman kuɗinsu. Tunda kun yarda cewa aiki ne na Allah. Na'am, ba laifi a hanyar da'awa in wani ya taimake ka, ba laifi ka karɓa, rizqun saqahu Allahu ilayk. Amma ya zama ka mai da harkar da'awar harka ce da zaka tara kuɗi kai arziki kamar yadda Alhaji wane ya zama mai arziki mai kuɗi. A'a, ba za a samu nasara ba, akwai mushkila. Sai mutum ya zo ya tozarta, sai mutum ya zo ya wulaƙanta, sai ya zo ya rinka yin abubuwa ala hisabi din, a bisa ainihin wato nauyin addini, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Shi yasa aka ce duk wani mai da'awa ya ƙoƙari ya aikinsa, ya yi sana'arsa, ya kama duk abin da zai. Yanzu kaga wanda ya fi kowa da'awa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me aikinsa, me sana'arsa? Yana karantar da mutane, amma sai Allah ya tsarkake masa hanyar cin abincinsa da larurarsa. Duk yaƙi idan aka je, sai a hada abin da aka samu na ganima kashi biyar, sai a ɗauki kashi ɗaya sai a sa shi a baitul mali. A ciki ne yake taimakon talakawa, a ciki kuma Allah ya masa izini ya ciyar da kansa, ya yi sutura, ya dukkan biyan bukatunsa. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. Idan kun je kun yi ganima, abin da kuka samu a kasa kashi biyar, kashi huɗu a je a raba wa mutane masu yaƙi da sauransu, kashi ɗaya bisa biyar a kai shi baitul mal, da shi za a sayi abincin gidan annabi, da shi yana annabi yake buƙatar sutura zai yi. Kaga ba wanda zai zo ya soke shi, ba wanda zai ce ya ciyar da shi, ba wanda zai zo ya zarge shi. Kuma Allah da iko sai ya hana masa wato ainihin wato cin sadaka. Shi annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya hana masa ya ci sadaka dan saboda ya tsare mutuncinsa, ya tsare darajarsa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Haka ba laifi ba ne Mai da'awa in ya je kasuwa ba laifi ba ne, mai da'awa in ya aikin gwamnati ba laifi ba ne, mai da'awa in ya buɗe shago ba laifi ba ne, mai da'awa in ya je gona. Kuma ba daidai ba ne mutum ya ɗebe lokacinsa na da'awa gaba ɗaya, a lokacinsa gaba ɗaya ya ba wa da'awar. A'a, kada a wayi gari ka zo wanda kake wa da'awar kana miƙa musu hannu, ta takaffafin nas, kana neman su za su ci da kai, su za su shayar da kai. Daga nan fatawa za ta rinka canjawa. Ku daina zargin malami in kun ga yana neman kuɗi, saboda tunanin mutanen mu bai da kyau. Sai a ce wai an ga malami yana sana'ar kuɗi, a ce a malamai sun lalace, ka duba malamai a gaba wajen neman kuɗi. Na rantse da Allah, duk malamin da ya tsaya ya rufa wa kansa asiri, wannan shine ya san me yake yi. Ya zo ya muku da awanku daban, ya je ya nemi abincinsa daban, ba sai ya zo ya nemi ku bashi abin da zai ci ko ku bashi abin da ainihin wato zai sha ba. Da haka dan Allah, wai wani ne ya haɗu da wani malami wai a banki, wai sai ya ce, a akan kalla kuma kuna zuwa? Sai ya ce, a ai mu itatuwa ne, shi yasa ba za a gan mu a banki ba. Wani kuma ya tambaya, wai malam wane, wai me sana'arsa, me aikinsa? Limamin su ne fa, shekara nawa yana musu limanci yana abin nan. An ga yana ɗan gyara gidansa, an ga yana ɗan canza rigarsa, sai aka fara kafa kwamiti. Wai me aikin malam? Ya ce a je a gaya musu aiki na fashi da makami. In na yau fashi da makami nake dawa nake sallah. Dole sai ka san me nake yi. Wataƙila yana kasuwancin shi da matarsa, wataƙila yana da gona a daji, wataƙila yana da kiwo, wataƙila yana da kaza. Dole sai mutum ya fito ya faɗi me yake yi, duniya ta sani. Da haka ku daina irin wannan tunani, gajeren tunani na ƙasƙantar da masu da'awar ku, kuna mai da su baya, kuna nuna cewa ba su isa ba. In ba ku taimake su ba, kar ku zarge su. Ku yi farin ciki idan masu da'awar ku Allah ya rufa musu asiri. Ku yi farin ciki idan masu da'awar ku Allah ya sa sun fi ƙarfin su je ƙofar gidan wani mai kuɗi su yi karamar murya. Ku yi farin ciki idan masu da'awar ku 'yan siyasa ba sa mai da su hankici, suna kiran suna shafe fuskar su da su. Ku gode wa Allah, ku ce malaman ku Allah ya rufa musu asiri. Ba ku rinka bakin ciki ba yayin da wani malamin addini Allah ya rufa masa asiri, ko an je yana da shago a kasuwa, ko an je yana da motocin haya, ko an je yana da gidajen haya, ko an je yana sai ka da ta Allah, Allah sauƙi, an canja rayuwar annabi. An ce annabi kwana yake kaza, babu ci babu sha, amma kaga yanzu masu da'awar zamani kaza kaza ne. Wallahi idan mutum bai tsaya ya nemi abin da zai rufa mai asiri ba, ina tabbatar muku wallahi sai ya tuzurta a wannan zamani. Allah kiyaye. Da haka yan uwana, ina so in sanar da mu nau'i na gaba, masu da'awa kala kala ne. Wannan shi ma za ku je ku karanta shi. Nan fashin baki ne akan kowane mai da'awa ya san a ina yake. Akwai adda'iyatul mahalli, wanda shi da'awarsa a iya garin su take tasirin da'awar. Akwai adda'iyatul watani, akwai shi mai na biyu kenan, shine adda'iya alladhi tasilu ta'siratu da'awiyya ila hudud qatarihi wa watanihi. Shi da'awarsa ta tsaya a iya Najeriya kawai yake da tasiri. Akwai wanda iya garin su kaɗai ko iya state ɗinsa kaɗai yake. Akwai adda'iyatul iqlimi, shine adda'iya allati tasilu tasiratu ila nitaqi mantiqati al-iqlimiyya, iya mantikarsa, iya state ɗinsa, iya region ɗinsa, iya nan da awarsa take tsayawa. Akwai adda'iyatul alami, na duk duniya gaba ɗaya. Akwai adda'iyatul am, wato mai da'awa a cikin dukkan jami'i shara'i wa fi'at, ko ina yana sawa, wato akwai bakinsa a ciki. In ka zo maganar 'yan kasuwa yana yi, in maganar jami'an tsaro yana yi, maganar mata yana yi, maganar abin da ya shafi ƙananan yara yana yi, maganar makarantu a jami'a yana yi, maganar aiki a ma'aikatu, maganar da'awa dai ta ko'ina. Wannan da'iyatul am. Akwai da'iyatul khas, wato wanda yake almutakhassis bi fi'atin muayyana minan nas, wato wanda yake banci wasu mutane kaɗai su yake wa da'awa. Kamar misali wanda yake da'awa wa yara. Yanzu akwai masu da'awa a duniya sun shahara, kawai shi in ka gan shi a talabishin wa yara yake wa da'awa, yara suke kallon da'awarsa. Wannan da'iya ne wato lil atfal. Akwai mai wa'azi, shi na mata ne, ko mace ce ko namiji, iya mata kawai. Akwai wanda sojoji yake wa, akwai wanda masu sana'a yake wa, akwai shi kuma wanda ya kore da da'awa ga mujirmi, mabarnata, 'yan ta'adda, shi kuma kawai wa'azinsa na yi mai da hankali. Ana faɗin wannan ne don kowannen mu ya zaɓi wani ɓangare na da'awa zai iya mai da hankali. Yanzu misali, akwai wani malamin da aka zo ana magana, aka ce alhamdulillah, da ba dan shi ba da 'yan ƙwayar garin nan da sun yi kaza, sun yi kaza. Shi kuma abin da yake yi, sauran malamai suna masallaci, suna ainihin hall hall, an shimfiɗa musu, an kawo musu ruwan sha da komai da komai. Shi kuma 'yan ƙwayan garin yake bi, duk inda dandalin 'yan ƙwaya suke can yake zuwa ya zama abokanansu, ya rinka aika musu gayyata, ya kira su taro. Sai ya samu wani attajiri ya ce da Allah ɗan taimaka mana, za mu kira 'yan ƙwayar local government na kaza, za mu yi taro da su, a ba su abinci su ci su ƙoshi, a ce walima ne. Idan an yi walima sai a ce to kowa ya zauna. In aka zauna sai ya tashi kawai sai ya kawo musu yare irin nasu.
Ana ihu, ana kaza, a cike yake shigar da sakonsa. Sai ce to za a sake dawowa. Iya abincin nan da ya ba su, duk ran da ya kira su su sake dawowa. Wani yana zargin sa aikin banza, ya ƙi mai da hankali a kan karatun masallaci, yana tare yan ƙwaya. Yanzu dan Allah yan ƙwaya nan ba su da haƙƙi akan mu? Shikenan yanzu kullum mun tashi wa'azi sai mu zagi dan ƙwaya, mu zagi dan mazinaci, mu zagi karuwa. Ya kamata a samu malami mai da'awa wa karuwai. Wallahi kuwa, ƙwarai da gaske, kai kawai karuwai kake harka da su, ba laifi ba ne ba. Wani bai fahimce ni ba, yana ɓata rai. Kuma wallahi zamanin ya kai ga haka. Yanzu misali, a saurara, bari in gaya muku wani abu guda. Na taɓa jarraba wannan a wata jiha. Mun je muna karatu, sai na fahimci mutanen garin kullum in sun tashi wa'azi, la'antar 'yan dabar da 'yan sara suka da 'yan area boys, 'yan kalarin da 'yan ina, duk sunan da za ka ambace ka ambata, abin da suke tsinuwa da zagi da waya da sauransu. Sai na ce kai, bari mu canja wani abu. Sai muka tashi muna yaban su, muna neman musu haƙƙinsu a wajen hukuma. Saboda me? Galibin su ba sa makaranta. Saboda me? Galibin su ba su da sana'a. Saboda me? Galibin su iyayen sun mutu. Saboda me? Galibin su kaza. Wace gudunmawa al'umma ta ba su? Sai ka ji suna, "Haba malam, ka ji yanzu ka ji magana." Sai ka ji yanzu ake magana. A taimake mu wani a gani in ba ai kaza ka ai ba ai kaza ba. Daga nan muka samu gabar su, sai muke cewa a taimaka musu. Muka bi hanyoyin da za mu fara taimaka musu. Wata rana sai aka zo karatu, sai suka zo suna ɗan tsare hanya, suna tsare 'yan mata, suna ƙwace musu wayoyinsu. Sai aka zo aka gaya mu. Ana gaya mun da na zo wajen karatu na yi wani bayani. Sai suka ce daga yau an daina tsarewa, mu za mu zo mu ba wa matan nan kariya. A garin nan mun gwada, an yi wani lokacin da sai a je can a ƙwace masallaci, a turo wasu sare-sare, a yi kaza kaza. Yara suna zuwa suna ta magana, mun je can an ƙwace mana masallaci, mun je can an turo 'yan daba. Na ce ku ina naku 'yan daba? Ƙwarai kuwa, ai ya kamata a ce kai ma kana da ɗan daban da zai iya kare maka naka masallacin, saboda kana amfanar da shi, kana karantar da shi, ba wai ka koya mai daba ba, amma ja shi jikinka. Amma matsalar da'awar mu shine mun watsar da su, ba ma kiran su, ba ma ainihin tattaunawa da su. Yanzu a cikin mu masu da'awa, mutum nawa ne aka ware suke zuwa gidan kurkuku suna yi wa 'yan ƙwaya wa'azi? A cikin mu mutum nawa ne suke zuwa suke kulla alaƙa da NDLEA? Yaushe mu malamai, malaman ƙasar nan suka ba wa gwamnati shawara cewa a cikin ƙungiyar NDLEA masu kula da harkar ƙwaya, me yasa ba a gaya gwamnati ba ta ɗauki malamai aiki a ciki? An ce muku da ƙarfin bindiga za ku yi hana shan ƙwaya? An ce muku da tsare hanya da cikin za ku yi hana shan ƙwaya? Akwai wanda aya yake buƙata da hadisi da kyakkyawar mu'amala. Duka waɗannan 'yan uwana, akwai buƙatar mu waye. Yanzu kaga gwamnati idan za ta kafa wannan hukuma ta yaƙar ƙwaya, to ya kamata ta ɗauki malaman addini ta sa su, ta ba su ofishi, a rinka fita operation da su. Kafin a ɗau hukunci a kan mutum, to a zo a ja masa kunne, a ja mai aya, a nuna mai Allah, a nuna mai annabi. Wallahi sai ya yi. Wani wallahi kurkuku bai zai hana shi ba, amma ba a yi. Da haka yana da kyau mu gane, samarinmu matasa masu samun aiki ko a soja ko a ɗan sanda ko a wane ne ko a wane ne, suna da hanyar da za su yi da'awa su karantar. Hatta yanzu yara da ake ta kama, 'yan Boko Haram da ake faɗa, wallahi azimu ina gaya muku, suna buƙatar a ce an haɗa su da malamai sun zauna su fahimtar da su abin da ba su gane ba. To amma an yi amfani da bindiga kaɗai, an yi amfani da ƙarfi, barkonon tsohuwa kaɗai, ba lallai su iya yadda ba. Abin da mutum ya ɗauka yana ganin cewa addini ne shi, wallahi ba daga wasa kake iya koransa ba. Amma ka haɗa shi da malamin addini ya tattauna da shi, me ga dara ka kawo aya ai maka bayanin ta, kawo hadisin ai maka bayani, sai ga suna fahimta suna ganewa. Sojoji nawa suka ganar da su? Sojoji masu addini a cikin nawa suka yi? To da'awa tana nan a cikin kowane janibi wanda ya kamata mutane su gane, kuma ya kamata mu raba aiki gaskiya. Kada duk mu zo mu haɗu akan aiki guda ɗaya. Adda'iyatul bahis mu'allif, akwai mai da'awa shi kuma baya wa'azi, ba ka jin sa a gidan rediyo, shi kawai bincike yake, shi ma mai da'awa ne, littafi yake ta rubutawa. Da haka kowa da irin gudunmuwarsa. Albahis almu'allif ne, rubutu kawai yake ta yi, inda ba dan an rubuta ba ma zo mu karanta. To shi ma mai da'awa ne. Wani yanzu a cikin ku wataƙila bai da basirar zance, baya iya tsayawa gaban mutane magana, ko bai da kaza, amma ya iya rubutu, ya iya hana idonsa bacci, ya iya bincike. Ka je kai bahasi, kai research, kai rubuce-rubuce, ko da baka da kuɗin bugawa, ka ajiye, nan gaba Allah zai kawo wanda za su buga littafin ko bayan ka mutu. Muna buƙatar masu yin bincike da bahasi. Akwai adda'iyatul ilami, Shi kuma ya mai da hankali ne akan social media kawai, wasa'ilul ilam. A rediyo zaka ji shi, a gidan talabishin zaka ji shi, a Twitter zaka ji shi, Instagram zaka ji shi, amma ba lallai in ka je masallacinsa a unguwarsa ka gan shi ba. Shi kawai ya mai da hankali ne ya zai yi da'awa cikin social media. Dan Allah matasan mu, malam, ba ga dama kun samu ba? Yanzu ɗayan ku ba zai iya zama ba ya yi wanke rigarsa, ya karanta wani hadisi, ya sharhi, ya bayani akan wani abin da Allah ya sanar da shi? Yanzu a cikin ku mata, ana ta kukan mata sun lalace a TikTok, sun lalace a TikTok. Mata nawa muka samu irin ku ustazai da kuka shiga TikTok kuna musu bayani kyakkyawa? Kun bar ƴan uwanku suna rawa, kun bar ƴan uwanku suna tsiraici, kun bar ƴan uwanku suna ashar, suna zage-zage, suna kaza. Kaga yarinya musulma ta fito tana kada kirjinsa, tana dura ashar, tana nuna kyanta, tana nuna kaza ɗinta. Ina ƴar uwarta musulma wacce take da kishi ta kira ta ta mata bayani? Mutum nawa muka gani a cikin ku? Kun zo kun taru a nan kuna zazzare min ido. Gobe ƙwarai kuwa, wata yarinya ta same ni wata rana a wata ƙasa da naje ina musu lacca wa mata. Ta ce, "Wallahi malam, so nake in zama malam. Ni yanzu likitanci nake karantawa, ni doctor, medical doctor ce, amma malam, ina so in gani ina da'awa a Najeriya." Na ce, "Ki zo, za mu taimaka miki." Ta ce, "Ya za a yi?" Na ce, "Ki zo, ko littattafai ko faɗakarwa, ki fara tun yanzu, ki fara bugawa." Ta ce, "Na iya rubutu malam, ina da turanci malam." Na ce, "Irin ku muke so, ki zo, muna da ma littattafai na larabci, duk zan baki ki fassare su da turanci." Da ba ta yi aiki ba, ta yi aiki. Wataƙila matarka ne, wataƙila kaza ɗinka ne. Malam, ba mu shaggala su ba, mun bar matanmu a gida, mun bar su sai dai su yi kaza, amma sun kware wajen yada kayan sayarwa a Instagram, a Telegram, a WhatsApp, tallan ɗan kwali, tallan takalmi, tallan breziya, tallan kaza, amma babu masu tallan musulunci. Ina almar'atu da'iya? Ina mace mai dawa? Ga wata ta daga hannu ta shiga. To Allah taimake ku, Allah ya ba ku ikon yi. Dan haka akwai adda'iyatul faqih, wanda shi kuma harkokin fiqhu yake. Akwai adda'iya al-khatib al-mudarris, akwai mai da'awar da shi kuma tasirinsa a cikin huduba yake. In kana so ka ji sakonsa, shiga huduba. In kana so ka ji sakonsa, je ka jami'a a aji. Amma ba za ka ji sakonsa ba wataƙila a majalisin karatu, saboda ba nan ya kware ba. Akwai adda'iya al-mutafarrid, mai da'awa wanda shi kawai wato aikinsa kawai da'awa ne. Mai adda'iyatul mutafarrid? Wanda baya komai sai da'awar. To amma wannan yake rayuwa, yana da wani wanda yake ɗaukar nauyinsa. Kamar yanzu Imam Malik adda'iyatul mutafarrid, saboda Lais ibn Sa'ad al-Misri abokinsa ne, babban malami a Misra, matsayinsa guda da irin Imam Malik, amma shi malami ne mai kuɗi. Ya ce mu muna da awa, muna da karantawa, kuma Allah ya kore mana duniya. Duk watan duniya yake aiko wa Imam Malik guzuri. Da haka Imam Malik karantarwa yake. Idan aka samu mai da'awar da wani attajiri ya ɗauki nauyin gidansa, abincinsa, kuɗin makarantar 'ya'yansa, asibitinsa, umarsa da hajjinsa, larurar rayuwarsa, to ya bar komai ya zauna bai da aiki sai da'awa. Wannan shine adda'iyatul mutafarrid. Na tabbatar akwai masu da'awar da sun shirya za su zama to mutafarridin. Ga wani ma daga hannu ya ce Allah ya kawo wani mai kuɗi ya ɗauki nauyin da zai da'awa. Amma abun tambayan shine, jama'a, akwai irin waɗannan masu da'awar a duniya? Mu gaya wa kanmu gaskiya, mu yanzu a Najeriya ko a nan Afirka akwai su? A ce wani attajiri ko wani babban mutum ya ce maka, "Malam, na ga kana da basira, na kana da ƙoƙarin karantarwa, kamun budget ɗin abincinka da abin shanka na shekara 30." Wallahi za su iya. Menene a ciki? Menene riba ɗaya? Riba ɗaya ta wata harka da za su yi ta wata kwangila za ta biya wannan buƙatar ɗarinta. Kana shirme, kana kabbara, kai baka san kuɗi ba ko? Kai ka san wani kuɗin kirki ne? Nawa yake ci malamin gaba ɗaya a wata? A shekarar gaba ɗaya nawa yake ci? Kayan da yake sawa nawa nawa ne? Matansa nawa? 'Ya'yansa nawa? Ka bani ka gaya mu. Wurin zama za a gina ma gida iya adadin iyalinka, da wurin turaka da saukan baki. Za a sai maka mota lafiyayya, duk bayan shekara ɗaya biyu za a canja maka. Abinda nake so, a yi huɗuba mai kyau, in ganka kana karatu sosai, bayani dalla-dalla. Duk littafin da ka gan shi a duniya kana so, gaya mana, za mu tura a siyo shi. Da Allah, muna da wannan attajiran? Amma muna ba mu da su. Muna da masu bawa 'yan bal kuɗi, Muna da masu biyan mawaƙa. Mawaƙi ne sai a kira shi taro, a yanka masa naira miliyan 30 a bashi waƙar minti 35. Waɗannan masu kuɗin ‘'yan uwanka ne musulmi, ko waɗannan jami'an gwamnatin ‘'yan uwanka ne musulmi, sun san muhimmancin su bawa mawaƙa kuɗi, su bawa karuwai kuɗi, su bawa kaza kuɗi, amma ba san muhimmancin su gina da'awa ba. Ya kamata mu yi kuka. To da'iyatul mutafarrid shine wanda ko dai hukuma za ta ɗau nauyinsa da gidan zamansa da abincinsa da kaza ɗinsa, ko wani attajiri. Idan an same su, bismillah, kai kwanciyar ka, kai bacci, kar ka tashi sai 12:30, kai alwala, ka je masallaci, kai sallah, ka zo ka ci abincinka, ka fita da'awa. Wannan abu ne mai kyau. Amma in babu, haɗa kayanka tafi kasuwa, je ka nemo. Ko da za su ce maka mali hadar rasul ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, laula unzila ilayhi malakun fa yakuna ma'ahu nadira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura. Lokacin da aka nada sayyidina Abubakar halifa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana gama nada shi sai ya ɗauki jakarsa, sai ya sai kasuwa. Aka ce, ah, ranka ne, na zaka je? Yace kasuwa. Kamar yaya? Yace, ah, to kun nada ni halifa, zan zauna ne yunwa ta kashe ni? Ba zan ce mun da iyali na, zan je nemo. Suka ce a'a, ka zauna, za a sa maka albashi. Kaga al'amirul mutafarrid, an ce yayi aikin addini, za a ɗau nauyinsa. Da haka kai ma ka ɗauki nauyinsa, sai ya daina zuwa ko ina. Amma ba ku ɗauki nauyinsu ba, kuma kuna zargin su in sun nemi abin da za su ruba kansu asiri. Wani malami fa mota ya canja, mota ya canja, mota aka ga ya canja a shekara, sai aka kafa kwamiti a masallaci, aka ce sai an binciki malam. Ba mara kirki mara mutunci a cikin harkar addini wani lokacin irin ba shi da Fulatani. Malamin su ne fa, ya ɗebi shekaru bai da transport, matarsa sai dai ya hau motar haya da waye. Wallahi malam yana canja mota, sai aka kafa kwamiti a kan shi. Yan boko suka ce a sai an duba ina aka samu kuɗi ya sayi mota, wai sai an tona mai asiri. Ka san me ya faru? Wani almajirinsa ne a wata jiha, ba a nan jihar da suke cin moriyarsa ba. Nan kun kashe shi da ku da 'ya'yanku da matanku. Malaminka ya koyar da kai, ya koyar da matarka, ya koyar da babanka, ya koyar da mahaifiyarka ma islamiyyar sai take zuwa, ya koyar da jariran 'ya'yanka, ya koyar da waye, ya koyar da sarkinka, ya koyar da kaza ɗinka, bai da abin hawa. Wani a can gefe ya ga muhimmancin sai mai mota sabuwa. Kun gani ko? Kun gani ko? Allah kawai. Aka zo aka sa malami a gaba, ya ce sai mun ita kai. Ko za mu san waye sai ita? Malam, wannan ɗaya daga cikin ƙasƙancin da masu da'awa suke fama da shi kenan wannan. Malam, mai da'awa bai sai wani abu na burgewa ba, sai an ture shi. Idan ka gina gida, wallahi sai sun zage ka. Idan ka hau mota mai tsada, sai a ce wallahi kuɗi yake samu. Idan ka ci abinci mai kyau, sai a ce kaza. Wanzu wani ɗalibi ba gidan malamin sai ya je sallama, ya je yana son ganin malamin, assalamu alaikum, malam bai fito ba. Sai ya duba bolan ƙofar gidan, dustbin da ake ajiya, sai ya ga kashin kaza da kashin rago. Sai ya ce abokinsa, malam bai fito ba. Ya ce shi za mu tsaya mu yau da mutum da kullum ce mana yake annabi kwana yake yi, kai kaji ne ba. Ka duba wannan irin ideology ba, duba irin wannan tunanin. Wannan al'ummar ba ita ce muke rayuwa da ita, al'ummar da ba ta yadda shugabanta malamin ce ji daɗi ba, sai dai a gan shi galbani a wulakance, a tozarce. Sai mun canza wannan tunanin. A ƙarshe, abin da zan tsaya a kansa a gurguje, akwai abubuwa masu muhimmanci a abubuwan da suke damun masu da'awa, wanda yake hana da'awar ci gaba. Shafi na 5, adamu ikhtiyaril wasilati munasiba fi da'wa. Ba a zaɓen wato wasilar da ta dace, wanda ta kamata a lokaci da zamani. Jama'a, ya kamata idan mutum zai yi da'awa ya rinka kula da zamani, yanzu me yake tafiya, kuma wani abu zan yi musu amfani da shi don su gane wannan da'awa a yanzu a wannan zamani. Wataƙila abin da aka yi amfani da shi a da ba shi za a yi amfani da shi a yanzu ba. Yanzu wannan karatun da nake muku da microphone a hannuna wasila ce munasiba fi isali da'wa. Amma a da a majalisin malaman hadisi Malamin hadisi ana samun mutum sama da 100,000 a majalisinsa. Mu yanzu ba ma haɗuwa baki a karatu ba, hadda sai an yi amfani da almustamli. Idan an ce almustamli, wato wanda yake malamin in ya faɗa, sai wancan ya faɗa, sai wancan ya faɗa, sai malami ya zauna minti 3, 4, 5 kafin ya daɗa faɗan wata kalma, saboda ɗalibai suna rubutu, babu microphone, babu speaker da za a amfani da wannan, babu fitila, kowa da fitilarsa yake zuwa, babu wannan. Sannan duk abin da za a isa da shi, abin da ɗaliban nan suka faɗa kawai shi za su yada. Yanzu ko akwai gidan rediyo, wasila ce munasiba. Yanzu akwai gidan talabishin, wasila ce munasiba. Yanzu akwai intanet, akwai YouTube, akwai Instagram, akwai Telegram, akwai wacece gram. Limaza addu'atu ba sa amfani da wannan wasa'il? Wani malami, wata gidan talabishin suke mun magana, suna bi suna ɗaukan malamai huɗubar Juma'a suna yaɗa a gidan talabishin ɗinsu. Sai suka ce mun, da Allah malam, ko za ka yi wa malam wani magana? Na ce, me ya faru? Ce wallahi mun je, sai ce a shi ai ba a ɗaukar sa, shi ba a wani ɗaukar sa a je a yaɗa abin da ya faɗa. Ya ce wannan sababbin abubuwan na zamani shi ba ruwan sa ne. Sai suka ce ma malam, ko akwai wani kuskure a ciki? Na ce kuskuren fahimtar tana wajen malamin. Yanzu saƙon da za ka faɗa a 'yan masallacin ka kaɗai, in suka ɗauka suka yaɗa, watakila mutum miliyan 100 su gani, suna gidan suke amfanuwa. Wani babban mutum wata ran ya same ni, ce malam, Allah muku albarka, ba mu je makaranta ba a lokacin da muke yarinta, amma yanzu muna da makaranta a gidan. Ya ce kaga YouTube ɗin nan, zuwa nake in sa ta a ƙaton screen a gidana, mu ɗauko littafin da kuke karanta mu danna mu kunna, wa'azin da ya shafi iyalanmu, abin da ya shafi. Ce wallahi zama muke muna kalla muna karuwa, jin muke wasu ƙananan malamai ne a yanzu haka. Yanzu me ya jawo wannan? Saboda amfani da alwasila almunasiba. Da haka malamai, ku yi amfani da damar da Ubangiji ya ba ku, ɗaliban ilimi, ku yi amfani da wasilar da ta dace. Akwai alwasila alma'anawiyya, akwai abin da ya shafi na mu'amala. Alwasilar ma'anawiyya, idan kun sauka ƙasa, anwa'ul masail kenan, shine umurun qalbiyya aw fikriya, gyaran zuciya, gyaran tunani, sannan gyaran ɗabi'u, as-sifatul mahmuda wal akhlaq al-karima. Mai da'a wanda yake so da awarsa ta yaɗu, yayi ƙoƙari ya ga yana da hali na ƙwarai, a koya, mutane su koya daga gare ka. Ka ce su daina, to kai ma ka daina. Ka ce ayi kyauta, to kai ma kana yi. Malam, kaɗan ɗin da Allah ya baka kana yi. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta azimu. Kaka zo kana hana mutane su ce kar su aikata kaza, kai kuma ka zo kana aikata irin wannan abu. Wallahi aibu ne a gare ka, ka hana mutane su aikata kuma kai kana aikatawa. Wata malama ta cika mutane da wa'azin Ramadana, ana cika a majalisinta: ku daina zuwa gidan boka, ku daina kaza, ku daina kaza, al'amura, ku daina saba miji, ku daina kaza, wallahi matan da suke saba miji kaza kaza. Da aka bincika, ashe tana da bala'in rikici da kishiyarta, ba sa zaman lafiya. Malama ce mai tafsiri, amma wallahi malam ba sa magana da kishiyarta, amma ta cika gari da wa'azi. Kaga wannan ba daidai ba ne. Wata rana wata ɗalibarta ta je gidan wani boka, da ɗaliban sun je, a'a, sai aka ga malama a ce, sai aka ce malama sai a to ɗalibai kuma kina zuwa ne? A can jama'a kina zama, to ai abu ne taɓa kiɗi taɓa karatu ne, ai dole ai. A'udhu billahi minash shaitanir. Ka duba malaman nan ta gama wa'azi kana je gidan boka. Ashe wallahi malam wai ba ta iya riƙe mijinta sai ta je gidan boka. Wannan ba daidai ba ne. Sannan akwai alwasa'il almadiyya, wato dukkan ma yu'inu al-insan min umurin mahsusatin aw malmusa kal qawli wal harakati wal adwati wal amal. Wannan na yi bayani akan su. Sannan amfani da hanyoyin da'awa na zamani, littafi, alwasail ilmiya, rubutu na ainihin wato littattafai na ilimi, shafi na 6. Sannan a yin muƙaddima a littattafan mutane da'awa ne, a sofar mujallar, rubutu a jarida. Yanzu da Allah tambaye ku, ina representatives na musulmi a jaridun Najeriya? Amma wallahi yan jarida suna gaya mu akwai shafuka da ake budewa, ake ba da dama ga waɗanda suke da wata basira da wata hikima da za su iya isarwa. Don Allah, a manya-manyan jaridunmu na Najeriya, ina wakilcin musulunci? Amma duk jarida idan an buga ta, in ka leƙa a gurin da akwai yadda za a yi wani sako da aka tura da wanda ba musulmi ba. Waya ayu yan boko, waya ayu yan jarida, yan wasa'ilul ilam? To shi ma ana intanet, talim, Al-ighasa, al-amal al-fanniya, at-tamthiliya, hatta cikin drama da films da ake mala, inda aka ci gaba a duniya, tunda ba za a iya hana su ba, a shigar musu da kishin musulunci a ciki. Mun yi taro da manya-manyan 'yan wasan kwaikwayo a garin nan, muka zauna da su, muka kira su, muka ce uslubin da ake bi na wa'azi, a ce kaza haramun ne, a yi faɗa, wani ya yi kaza, a yi kaza, muna so mu masu da'awa mu canja shi. Ku zo mu haɗu mu yi aiki da kuma, tunda mu dai yanzu ba za mu iya hana ku gaba ɗaya ba. Wani ya ce dama malam, batun ku ce mu daina gaba ɗaya ai bata taso ba. Ya ce a nan muke ci, a nan muke sha, a cikin mako wanda ya gina masallaci da wannan hanya. Na ce Allah saka da alkhairi, amma mun yadda kuna da tasiri, kuma kun yadda muna tasiri? Suka ce eh. Suka ce kuna aiki, mu ma muna aiki, kuna da mutanen ku, mu ma muna da namu. Haka ne ko ba haka ba ne? Suna da nasu, mu ma muna da namu. To amma muna so a matsayin su na musulmi mu ci ribar su. Mun yi bincike ne malam, muka tarar da duk fima-fiman da ake a kudu. Ku kula da wannan, muna magana kan da'awa ne. Wallahi kar maka da abin da zai baka tsoro, duk wani fim da ake a kudu malam, sai sun shigar da kiristanci da da'awa. Ina mamakin yadda kana ganin su wawaye kamar yan giya, duk inda za su je su dawo sai sun shigar da, ko ga an kawo hoton coci, ko a ɗauko wani da cross ana yi masa kaza, talla ne dan uwa. Na ce ku me yasa ba kwa zuwa ku sa hoton masallaci? Mace mai hijabi ma da wahala a gani. Suka ce ai malam, doka aka kafa mana, aka ce kar mu yadda mu shigar da wani abu na addini a cikin. La ilaha illallah. Kun ji wannan ko? To ku je ku bincika. Idan kun zargi yan fim ko da a wajen tallata wasu ɗabi'unsu na ƙwarai, me yasa ba sa sa hoton mai hijabi, mai niƙabi? Ba wai su soke ta ba, a'a, a ganta tana tafiya za ta yi kaza, ko hoton masallaci ko limami da wa'azi ko na abu. Yace wallahi malam, akwai hukumar da take bibiya, in ta ga wani abu na addini sai a ce kar a tallata musulunci a dan harkar ba ta musulunci ba, an hana su da aure. In kun zarge su, to ku zargi can. Da haka muka zauna da su, alhamdulillah, positively abun zaman yayi kyau, kuma akwai masu kishin musulunci wallahi da yawa. Wallahi wani da ya tashi yana mana bayanin wani fim da ya ce kun ga ku ba kalla kuke yi ba, amma yanzu na yi kaza, na yi kaza, lokacin da na yi kaza, kissar annabi na tuna lokacin da ya je kaza, na yi kaza, na yi kaza, lokacin na tuna na Aisha ta yi kaza, ta yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na tuna kiristoci suna musulunci kaza, na yi kaza, na yi kaza. Duka muna isarwa ne, amma ba ma iya buɗewa mu ce musulunci kaza, musulunci kaza. Muka ce to muna so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da ku, ko da ba mu hana ku gaba ɗaya ba, mu rage wata barna, a rage bayyana tsiraici, a rage rawa ana runguman mata, a rage kaza. Suka ce malam, mun yi alƙawari za mu gyara. Wallahi tallahi wannan sako ne, mun zauna da su, su sun sani, mu ma mun sani, kuma da yawa cikin malamai sun sani, amma muna nan za mu ci gaba da wannan zama. Kaga an yi tasiri. Wani ma a cikin su ya ce shi da yadda ma za a sa shi ya mai da fim ɗinsa gaba ɗaya ya zama Islamic film, ya ce wallahi is ready to go. Amma waye mai tunanin da yake zai yi karatun abu ya gane ya juya masa fim ɗin nasu ya zama musulunci gabaki ɗaya? Kun ga akwai aiki a gaban ku ya ku samari matasa. Ana yin da'awa ta intanet, ana yin da'awa ta email, ana yin da'awa ta forums, ga sunan dai abubuwa gaba ɗaya nan da na tuturo muku. Abu na ƙarshe da zan yi magana a kai shine, saboda lokaci, matsalolin masu da'awa, larurorinsu. Na farko, alhasilar ilmiya. Jama'a mu yadda akwai wanda sun shiga harkar da'awa nan amma ba su da gayan aiki, ba su da jari, babu ilimin a ƙasa, ilimin da za a yi da'awar. Zai zo yana karantar da Qur'ani ko yana karantar da hadisi, amma bai fahimci Qur'anin ba, bai fahimci hadisin ba. A nan gurin muna kira ga dukkan samari masu shiga harkar da'awa, dan Allah duk wanda zai shiga da'awa da ya shafi jan aya ko hadisi, to yayi ƙoƙari ya san Qur'ani, ya san hadisin, alal ka haddace. Yarinya budurwa yar shekara 16, 17 fa tana haddace Qur'anin. Yanzu kai da ke shekara 20 da kaza, 30, ba za ka haddace ba? Hadisan nan ana zuwa a karanta a wajen malamai, ga malamai masu tarin yawa. Duk yawanci littafai an sauke Buhari a ƙasar akwai shi, Muslim an sauke shi, akwai na bidiyo, akwai na audio, akwai shi a intanet, akwai wanda zaka ji in ka shiga Darul Fikir, duk karatun malaman ƙasar nan yana cikin Darul Fikir. Downloading kawai zaka yi. Kitabu Tauhid ne an karantar, Bulugul Maram ne an karantar, Umdatul Ahkam ne an karantar. Kana gidanka zaka kunna kawai kana saurara ka isar da sako. Amma ba ma so mu ga masu wa'azi ko mutum mai karantarwa ya zo yana yi amma bai dace da abin ba. Wallahi barnar da zaka yi wa addini ya fi gyaran da zaka yi. Zaka fassara aya ba daidai ba, ka ɗora mutane akan fahimta wacce take ba daidai ba, ka ja hadisi ba daidai ba wajen fassara shi kai kuskure. Wallahi muna gani malam abun kuka, wani ma wallahi a ɗaukar sa ake ana sa shi a cikin talabishin ɗin nan, amma wallahi za ga abin da yake karanta ba daidai ba ne.
Me yasa? Saboda al'ummar da yake koyawa yawanci ba su yi zurfi akan karatun addinin ba da za su iya fahimta su gane cewa kuskure ne. Da haka matsala ta alhasilar ilmiya tana damu. Sannan kuma akwai abin da ya shafi at-tadakhul fi umuri siyasiyya biduni tanzim, shiga harkar siyasa. Masu da'awa, ku yi taka tsantsan a cikin mu'amala da 'yan siyasa da shiga siyasa. Jama'a, ba mu ce kar a yi siyasa ba, a shiga a yi siyasa, wannan abu ne mai kyau. Mu tanadar da 'yan siyasa a cikinmu, samarinmu, mu tura su su zama ciyama, su zama sanatoci, su zama 'yan majalisa, su zama gwamnoni, su zama kaza. Amma malami da yake koyarwa ya shiga harkar siyasa, ko a mutu ko a bari. Kana malami mai da'awa, kana riƙe jam'iyya, kana cewa jama'a sai kaza, in ba kaza ba kaza, to masallacin juma'a ka da kake sallah duk 'yan jam'iyyun gaba ɗaya suna zuwa. Wani malami ya kuskure irin wannan abu saboda bai gane wannan ba, ya hau mumbarin Allah ya zo yana amfani da shi akan jam'iyyarsa. Kafin a gama hudubar suka rikito shi, suka jefo shi. Me yasa suka yi haka? Ba daidai suka yi ba, kuskure suka yi. Suka ce ya sauka daga kan abin da ya kamata ya yi, ya shiga wani abu daban. To at-tadakhul fil umuri siyasiyya biduni tanzim wa biduni tarayyus yuqi'u al-insan ila al-hasrati wan nadama, yana iya jefa mutum cikin hasara da nadama. Kar ka bari wani ɗan siyasa ya amfani da kai akan dama da Ubangiji ya baka da mutane. Kai mutanen ka kowa da kowa ne, ba yadda za ya zo ya ɗauke kai mai da kai ɓangare ɗaya. Yanzu ya sa ka ka bi shi, ka yi ihu a kansa, ka tattauro jama'ar ka, ka ce sai shi, kuma sai ya zo ba shi ba. Wancan kuma sai ya zo ya yaƙe ka, iya tsawon gwamnatin sa kai zai yaƙa. Zai ce waɗannan malaman sun yi faɗa da mu, ya rushe maka masallaci, ko ya hana ka kaza, ko ya cutar da kai, ko ya sa a kama ka, ko ya sa a cutar da kai, ko na an cutar da addini. Ko kuma ka zo ka waye gari cikin mabiyanka su kuma ba sa ra'ayin wannan mutumin. Ya za ka yi da su? Za ka musu tilas ne sai sun bi? Ya kamata ka zama kamar sarki ba saraki. Kaga shi sarki ana cewa munafuwai suna munafurci, ba munafurci ba ne wallahi, girma kenan. In dan PDP ya zo, bismillah, an karɓe ka. In dan kaza ya zo, a zo a ɗau hoto da shi. In wannan ma ya zo, duk ƴaƴanmu ne ku, Allah ya muku albarka, Allah dai ba ku nasara, Allah ya sa ku dace. Abin da ya kamata ka yake, ko ba ka ba ne ba? Amma mutum ya zama ya ɗauki wani ɓangare har ka wayi gari wasu sun ƙi fahimtar addini saboda kai. Yanzu wani malami fa limami ne na masallaci, aka zo aka kawo satar ƙuri'a da dangwale, aka ɗauko a masallaci aka kawo mai, saboda ba a tsammanin za a yi forging ɗin abu na abu. Gashi nan muna gani a social media, sai ga malam da rawani yana haka, ha yana dangwala, ha yana dangwala, yana dangwala. Ashe malam sun zo da biro irin mai recording ɗin nan yana yi suna ɗauka. Da aka zo kotu wajen presenting evidences na wato forging ƙuri'a da aka yi da sai ga cikin hujjojin da aka kawo a screen an saka ga hoton wannan limamin, wannan ne yana kaza. Dan Allah ne kai shi? Dan Allah ne kai shi? Ya kamata mu gaya kanmu gaskiya. Akwai abin da ba za ka shiga ba. So ina kira ga masu da'awa, ba a ce kar kai ra'ayin siyasa ba. Kai a matsayinka na malami za ka iya cewa kana son wani ko jam'iyyar wani, riƙe ta a karan kanka, amma kada ka yi amfani da ita a kujerar Allah ka sa mutane su yi abu kaza. Bai kamata ba, ba daidai ba ne. Amma a fahimce ni, ai kuma yi haƙuri. Akwai matsalar wato ma'isha wal itimadi alal ghaib, rayuwa, mushkilar rayuwa. Mai da'awa dole ne ya saita hanyar rayuwarsa ya jama'a. Annabi Zakariya kafinta ne, Annabi Dawuda makeri ne, manzan Allah ya yi kiwo, manzan Allah ya je kaza, Annabi Isa likita ne, annabi kaza wane ne wane ne, Sayyidina Abubakar dan kasuwa ne, Sayyidina Umar kasuwa yake zuwa, Sayyidina Usman kasuwa yake zuwa, Abdurrahman ibn Auf kasuwa yake zuwa, wane ne wane ne gona yake zuwa, wane ne wane ne manomi ne. Da haka lalle ne mai dawa ya zama yana da wata wasila ta al-i'timadu ala nafs, yanda zai dogara da kansa. Koyarwa za ka yi ana baka albashi, je ka nemi koyarwa. Gona za ka rinka zuwa, ware lokacin zuwa gona. Kasuwa za ka shiga ka ana sana'a, je ka ka ba da lokacin kasuwa, bayan magariba isha'i ka zo ka koya musu hadisi da Qur'ani. Idan garin Allah ya waye, tafi nema. Wannan ba laifi ba ne ba, in dai ba su ɗauki nauyinka ba. In wani ya ɗau nauyinka suna baka albashi, tafarrag liddawa, ka ware wa da'awar lokaci ka je kai ta yi. Amma mutum ya zama bai da sana'a kuma yana ƙoƙarin koyarwa, za fa a samu matsala. Akwai matsalar hasada, akwai matsalar son duniya duk a cikin harkar karantarwa. Akwai as-saqafal ilmiya wanda zaga wasu malamai ba su da shi sai haƙuri. Akwai qillatul wara, ƙarancin taka tsantsan da sauransu. Waɗannan dai su ne abubuwa masu muhimmanci da ainihin wato ya kamata mu sani mu kiyaye. Akwai wasu bayanan da ba zan iya yin su ba saboda kan na ci lokaci da yawa, kuma daman lokacin nawa yau kai da saura ma malam.
Malam, ya za ka bari lokaci bai yi ba? To bari da abin da na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da ne na kuskure, Allah ya mana afuwa. Shi wannan dama ya ƙware ne da tsaye da malamai ana wazi, shi yasa suka bashi ya yi MC. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Babu mai iya shiryarwa banda Allah shi kaɗai. Malami ya yi wa'azi, ɗau gaskiya ta sai ita kaɗai. Ba ruwanka da halinsa ko ra'ayi nasa ya fi dai. Ita gaskiya gaskiya ce, ko a hannun wa take dai. Mu bi Allah mu samu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani, wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.